من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 13 ga watan 5, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan ɗawainiya da wannan aiki zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Za mu tashi insha Allah karatu na 31, makama ta 27. Malam ya ce al-maqamatu sabi'atu wal 20 al-wabariya. Maqama ta 27 to ana jingina tana zuwa ga kalmar alwabar wanda ya ambata cikinta, watun shine gashi na irin raƙumma, amma an ambaci ba'ali ana nuhin kulli duka, kamar yadda ya gudana cikin al'ada ta Larabawa. Akwai wanda suke cewa al-ijaz, ana ambaton ba'alin kalima, wato ambaci kalima wadda yake tana dilala zuwa ga ba'alin wani abu, amma kuma abin ake nufi duka. Kamar an ambaci alwajhu amma ana nufin sahibul halikun illa wajha, kullu shay'in halikun illa Allah. Wa hakaza an ambaci juz'i amma ana nufin kulli. To haka Larabawa suna cewa sahibu wabarin, ma'abuci gashin raƙumi, ana nufin ma'abuci raƙumi. To wa hakaza sahibu sha'ar, ana nufin a'a, ma'abuci mai gashi, saboda suna da ɗabi'u na ɗiyauci. Kamar yadda in kaddi bi farkon Alhisnu Rasinu, a Shehu Abdullahi ya waƙe muqaddima ta shi ko ta Alqamusul Muhit, yace: alhamdulillahi alladhi ta'arrafa ila ibadihi bima tasarrafa wa an taqal lughati fil bawadi albulagha al-lusna al-hawadi wa amma bir rawaih al-ayadi ila akhir al-abyat. Kaga wa an taqal lughati, Allah ya furtar da albulagha'a, masu balaga, al-lusna, masu fasaha, alhawadiya, shugabannin Larabawa. To ya hurtar da su al-lughati, lugogi, alhalin su fil bawadi, suna cikin ƙauya. Mutum na ƙauye amma shi ya mallaki yare, kana birni amma naka ya lalace, saboda baki na yawan halartuwa. Ko wace kabila in ta zo za ta shigo ina? Birni. Don haka ga sai ta sata daga gare ka, ka sata daga gare ta, baka sanin radda yaren ka ya canza. Amma mutanen ƙauye ba baki suka yawaita yi ba, don haka za su kasance da halayyar su cikin tsawon lokaci, za su kasance da yaren su cikin lokaci mai tsawo ba tare da ya gurɓace ba. Don haka ga Alharisu ibn Hammam nan ga ya ce shi dai ya karkata zuwa ga maƙwabtaka da mutanen da yake ma'abuta raƙumma na, li'akhudha, domin in ɗabi'antu, ikhdha aw akhdha nufusihim, duka yana karantuwa haka nan, domin in ɗabi'antu da ɗabi'ar rayuwarsu, al'abiyati, wadda ke ƙin ja walaƙanci, allati ta'abar raza'ila, halayensu mutanen daji to ba su yadda da walaƙanci ba. Don shi na idan matsala ta faru cikin su take da wuyan magani. Idan an taɓa ɗaya daga cikin ƙabila, to za ka iya ganin ƙabilan nan duka sun yi game ta kai lalle sai sun ɗauko fansa abin nan da an kawo nasu. To sai haka abin ya ja lokaci, ya daɗe. Saɓanin 'yan birni, wayewa hatta ya musu yawa. Sai ka wa mahaifin mutum abu bai ji kishi ba, bai ji damuwa ba. Ka wa ya tai bai ji damuwa ba, har sun zan kadda yusin, saboda wannan ɗabi'a ta lalace da abin ga wayewa ta ake gani. Wa alsinatihimul arabiyyati, kuma domin in ɗabi'antu in yi riƙo da watun halussansu, irin riƙon halussansu, adafi na ga nufusihim, li'akhudha akhdha alsinatihimul arabiyyati, domin in yi riƙo da irin watun halussansu al'arabiyyati masu fasaha, waɗanda aka kammalallin Larabawa. Fashammartu, sai ni ta kwankwahi, tashmira, irin ta kwankwahiwar malla ya alu, wanda yake bashi takaitawa, juhudan, ga ƙoƙari. Ni zagi damce babu kyakkyaftawa wajen neman in samu yaren nan kuma in samu ɗabi'u na su gyaru. Waja'altu, sai ni shiga, adribu, ko dole yana cikin af'alu shuru'i, irin su ja'ala, su akhadha, su tafiqa, wa hakaza, su ansha'a. Don haka ja'altu, ni shiga, adribu, ina tafiya, fil ardi, cikin ƙasa. Wa idza darabtum fil ardi ay safartum fiha. Idan aka samu daraba ya ta'adiya da fa, to ma'anar safara gare, aw sara, aw sara, misali yayi tafiya, fil ardi, cikin ƙasa. Gauran, wato adribu fil ardi gauran wa najdan, cikin rahi da tudu, ko ina hawa nake yi, da ƙasa wadda ta sanu, ƙauyen da asananne da ƙauyen da ma ba sananne ba. Al-ghawr wan najdu. Ila an itanaitu, ina cikin haka sai da ni cururin hajmatan, garge, minar ragiyati, na raƙumma, wasallatan, da kuma garge dai, minas sagiyati, na tumaki. Arragiya min ar-rugha'i, ar-rugha'u sauti na raƙumma, as-sagiya as-sugha sauti na ƙananan bisashe. Sai a ce malahu ragiya wala sagiya.
Ai la ibila lahu wala shata, bai da akuya, bai da raƙumi. To an ambaci sautin, amma ana nuhin ma'abuta mi sautin. Sai da ya tara garge guda na raƙumma da gargen tumaki. Summa awaitu, sannan ni karkata ila arabin, zuwa ga wasu Laraba, ardafi aqyalin, waɗanda yake mamayana ga sarakuna, mukuyin ne, dagaci dagaci, makwashe. Wato waɗanda yake duk lokacin da har sun kai matsayin waɗannan Larabawan, idan shugabannin waɗannan ƙabilun ba su nan, to su kamar yiwa, wato sun zanna ibbansu. Wa abna'i aqwalin, kuma ƴaƴan zance na. Duk lokacin da ya zamanto kana kusa ga shugaba, to musamman in magatakarda kake, kana yawan ɗumi, to dole kullum fasaha ka karuwa ta kai. Za ka ga ko yare inda Hausa ake yi, kullum kana zuwa kana sauraron waƙoƙin Hausa da sauran abubuwa inda za ka kama tsinto kalmomi masu shawa. In kuma da wani yare na haka na Larabci, kullum cikin sauraren abubuwa kake, za ka samu maganganu masu hikima. In ma Turanci na, za ka kullum cike ga riƙe haki da littafi wanda yake ya tara kalimat masu fa'ida. To abna'i aqwalin fa autanuni, sai suka saukar da ni amna'a janabin, mafi tsaron farfajiya, sashe mafi tsaro. Kamar yanzu a kai ka cikin area wanda yake GRA ta, ana tsammanin aminci cikin duk yadda hitintunan suke, tana da dama dama. To sai suka kai ni irin cikin babban area su. Kaga sabo ya kai sabo ko, ashe shugaba ya aje ka irin inda gida ne yake. Wa fallu, kuma suka karya hadda kulle nabin, kaifi na dukkanin zaga, anni, da gare ni. Ba wani mutum wanda an mai ƙarfi wanda ke iya zaburwa ya ci mini, saboda sun bani kariya. Fama ta'awwaba ni indahum hammun, bakin ciki bai saukar mini ba, ma'ana bai same ni ba gunsu lokacin da suka bani wannan matsayi. Sannan sahamun, kibiya, wala qara'a, bai kwankwashi safati fa dutse na ba. Inna safa wal marwata min sha'airillah. As-safa jam'u safatin. Don hakan ga babu dai wata musiba, ba wani abu. Abin da yake nufi da cewa wato kibiya bata sami duci ne, ma'ana wani aibi bai same shi ba, duk abin da anna illa ba a bari ya kai garai. Ila an adlaltu, har sai da ni batar da liqihatan, taguwa mai baye, wato wadda an kawo baye, gaziratar darri, sannan mai cikakka hantsa, fi lailatin, cikin daren ya, muniratil badri, mai hasken watanta. Na san ko ba ka raba makiyayi dabba guda ta bace cikin dabbobi ne, kuma ya zama dan daji, don hakan ga bai ga zama ba, ya rasa raƙuma. Falam adib nafsan, saboda haka ban tsarkaka ba. Nafsan ai ma tsabat nafsi, muhawwaluna anil fa'il, bi ilga'i talabiha, ta hanyar fita batun nemanta, wa ilqa'i habliha ala gharibiha, da kuma jefa ya giyata ala gharibiha, akan turata. Cewa ka saki abu ya tafi, sai ka jefa giya ka ce ta tafiya. Ban ga ina iya haka nan ba, abin ka ya bace kuma ka bar shi. Yace ban ga ina iya haka nan ba. Duk gargin gargare na raƙuma, amma ga sartu, sai ni zabura mihbar, mai yawan suka, mai gudu. Daga cikin abubuwan da ya kiwo, kaga akwai kiwo don gadin dabbobi ko dori, ko in wata ɓace aje neman ta, don shi adda gudu. Wa ataqaltu, kuma ni rataya ladnan, wato kan sakali ko kuma mashi, khaddaran, mai yawan raya, mai makarkata, saboda kai ne kamar dan asuli, takobi mai taushi, mai yawan makarkata. Wasaraitu, ya ce shi Alharis ibn Hammam, nittahi lailati, dare na jam'a a duka. Sannan ajubu, ina yankan albaida a daji, ni yanki dare gaba ɗai. Wa aqtari, ina ta bibiyar kulla shajara'a wa marda'a, dukkanin ƙasa ma'abuciya yawan itace, ita ce shajara'a, wa marda'a, da wadda yake marashiya itace, daji irin saharori. Da gare shi an samu amradu na shagiri wanga mara geme, to mace ta sai a ce marda'u, jam'i murdun. Ila an nashara subhu rayatihi, har sai da safiya wato ya watsa tutoci nai, ma'ana sahiya za ta waye. Wa hayya ala da'i, ladani ya ce hayya ala salati, ayi gaugawa zuwa ga sallah, ila salatihi, ya nemi gaggautuwa zuwa ga sallah tai. Fa nazaltu, sai ni sauko an matnin rakubati, daga barin tsarar abin hawan nan, taguwan, wato wannan doki da ya hau abin hawa, ya annasa saboda abin hawa ya nuha, sawa'un namiji ko mace duka ana cewa abin hawa. To idan an ce abin hawa, to ba ana nufin dole an sa ta gaba, ana nufin dole namiji ba. A an matnin ai can farasan ya ce, amma ya ce an matnin rakuba, alar da aka hawa, to ko da mace ta ko namiji, al an kanuha. Li ada'il maktubati, domin aikatar da in bayar da abin wajabta, ita ce sallar subahi kenan. Bayan na yi wannan summa, don shi ya dafi da summa, ya jiɗa domin sallah, bai ce fahultu ba ko wa hultu, ya ce summa, bayan karewa da azkar ɗina, hultu, sai ni zabura, fi sahawatiha, cikin tsarata, ni ɗali abin hawa na, wa farartu an shahwatiha, Sannan ni ci gaba da bincike an shahawatiha, daga taƙatta, wato inda waccan taguwar tautayi. Bahastu an shahwatiha, ni je ina ta nema akan ina na tattaka wannan taudabba da ta ɓace. Wasirtu, ni tafiyar dare, shine ma'anar sara. Subhanallazi asra, da kaga isra'i ko sara, to tafiya dai ta dare. Akwai tafiyoyi na dare, akwai waɗanda yake at-ta'wib da sauran sun game dare da rana da sauransu. Asri ilahi lili sahi wa khidi wa awwibil mashya naharan asidi summa juz al-layli sahi adliji hatta tashumma riha mar'ahan nadi. To suna duk waɗannan alfaz, akwai adalaja, akwai asara, akwai ta'awwab awwab wa hakaza. Basirtu la ara asaran illa qafawtu, ba zan ga alamun tafiya ba cewa wannan hanya ta rayuwa illa qafawtu, face na bi wannan hanya, ban ga zan ga sawu ba sai na bi shi. Wala na Shazan, ba ko tudu ba, illa alautu face, wala wadiyan, ba rahi ba, illa jaza'tu, face sai na yanke shi. Don haka ga idan ka bi cikin rahi ka wuce ce haka jaza'tul wadiya, jaza'tu. Idan ka bi saman tudu ko ka ce alautu, kowane alfaz na yake koyarwa. Wala rakiban, ba ko mahayi ba, illa statla'tu, face na neme shi labari kogo ya gamu da wata dabba da ta ɓace. Wajidi ma'a zalika yazhabu hadaran, duk ƙoƙarin ganawa tare da wannan tambayoyin da nake, tare da yankan ruwa, tare da hawan tudani, yana tafiya banza, babu samun, babu wata natija. Wala yajidu wurduhu sadaran, in ya gangara bai takowa. An ta ɗiba, ka san ko abin da ake jira wanda ya zo ɗiba ruwa ya dawo, to matuzgi ne bai samun takowa. Wala yajidu wurduhu sadaran. Don haka da tambaya ta da wahala ta duka ta tafi. Ila an hanat sakkatu umayyin, kariba ya canye dare duka, kuma ya zo sahiya ta waye, ya tsaya ya sallah, ya kuma hawan abin hawa. Sai da an haka ya rana ta kai girshin rana na dundunar da idanun makaho, dole ya yi fakin ya tsaya. Shine suna ce ma al'umai tasgiru a amana ala ghairi qiyasin. Don haka ga har aka kai rana ta zan tana kabra huska ta tana mari ne, dole ya fakin. Walafu hajirin, buskuda ta girshin rana, yuzhilu ghailana an mayyin limayyatan muhishan talalu yaluhu ka annahu khilalu. Wato saboda soyayya ta matuƙa ta kai tsakanin mayya da gailanu, to sai da an haka wato girshin rana na sa gailanu ya shagalta daga macen da ake ce mayyatu. To ka san rana ta ɓace. Wa kana yawman, kuma ya kasance yini a ɗawala wanda an mafi tsawo min zillil qanati, daga inuwar goron mashi, saboda suna lisa larabawa inuwar mashi ita ce mafi tsawon inuwoyi. To duk abin da za su kwatantawa da tsawo cewa abu ya tahi, in yini na an mai tsawo, in dare na an mai tsawo, sai su ce ya hi goron mashi tsawo. Kamar sanda zaka diba ka gani, in ka dibi inuwar ta ka azata, za ka ga haka nan za ka ta tahi, ko da akwai abin da shi da tsawo da shi dai suke buga misali. Wa aharra min dam'il miqlati, kuma ya kasance yini mafi zahi min dam'i, daga hawayen almiqlati, wato mace mai wabi, wato hawaye na farin ciki sanyi gare su, na bakin ciki zafi gare su. Kadi ba hikimomi na Allah madaukin sarki. Allah ya dudda da hawayenka mutum ya taba, to yana iya hukunci akan abin da ya saka su. In wata ni'ima ta ko wani abu ya sanya ka waɗannan hawayen, to za a ji sanyi gare su. Idan kuma wata damuwa ta na bakin ciki na, to za a ji me zafi gare su. To suna kwatanta waɗannan hawaye da zafi. Shine ya ce yinin ya fi hawayen. Idan ban samu ɗaki ba, kinnun wakisun, idan ban nemi ɗaki ba, minal waqadati, daga tsananin tsananin zafin nan, wa astahimma, ga wata nusa na sa wa astajimma, ni tafiyar da gajiya, ko astahimma, wato ni yi wanka ni huta, bin raqadati, amma quhumu muzazalin atidu. To shine gashi nan dai yana da abin ga arraqada kwana. To shine ya ce illam anni fa aiqantu anni illam astakinna min alwaqadati wa astahimma bir raqadati adnafani lugubu, al-lugubu wahala, to adnafani za ta sanya mini rashin lafiya. Labudda min an takuna danifan, sai ka zamo danif, mara lafiya. Addanafu shine rashin lafiya. Wa aliqat bi sha'ubu, sha'ubu mutuwa, aliqat za ta rataye bi da ni, dole kenan in bi ɗin na kwanta dole. Fa ujtu, sai na karkata, ila sarhatin, zuwa ga wata iccanya, kasifatil agsani, mai duhun wato rahunta, wariqati kuma mai yawan rahun, al afnani rahunta, jam'u fananin na, li ugawwira, domin in dan ruma in yi kailula kwanan rana, shine ugawwir. Li u'arrisa, ko domin in ruma can cikin dare, ƙarshen dare. Don haka arrasa ya kwanta ƙarshen dare, Gawwara ya kwanta farkon cikin rana. To li ugawwira, domin dan kwanta ta hata ƙarƙashin iccen nan, illal mughairiba ne, zuwa 'yan marece kahin magariba, rana ta ɗan haɗi wai. Tasgirin magrib na ala ghairi qiyasin, kamar yadda ambata can cikin Mulhatul I'rab, kama shazza mughairibanu. Fa wallahi, na rantse da Allah, mastarwaha nafasi, shedata bata samu shaƙin hutawa ba, ba samu iska mai daɗi ba. Duk abin da nishaƙu yake nan nan take ana cikin haka. Walastaraha farasi, doki na bai huta ba, ban shaƙi iska ba, sannan doki na bai huta ba, hatta nazartu, sai ga yana yi dibi, ila sanihin, zuwa ga wani mai gittawa, fi hay'ati, kuma cikin hay'a, siffa ta sa'ihin matahi, daga gare shi aka samu asiyaha. Wa huwa yantaji'u, yana nuhun nuj'ati, jihata, wa yashtaddu, kuma yana gaggawa, ila buqati, zuwa ga bagirina. Fakar hitun iyajahu, ni kyamaci karkatuwa ta, ila ma'aji, zuwa ga makarkata ta, malabata. Sai ni kyamaci, Allah ka tsare ni daga wannan mutum. Fasta'aztu billahi, ni roki Allah tsari, min sharri kulli mufaji, daga sharrin dukkanin mai abkowa riƙis. Summa tarajjaitu, bayan na yi addu'a sai ni gurace an ya tasadda shi bijiro ya gita mun shidan na cewa ina wanda abi ne ya ɓace. Allah ka sa wanga zai faɗo wanda ya cinci taguwa tana ya ce ko ni na. Aw ya tabadda, ko shi bayyana, murshidan, yana mai shirye so ya ce hattara wurin gaba da kyau in ya daga kadda ya benga. Falan makata raba, lokacin da ya kusato, min sarhati, daga babbar iccen yadda nake, wa kada, ya kusata, ya hullu, shi sauka, bi sahati, cikin farfajiyata. Alfaituhu shaykha nasarujiya, sai ni same shi ashe tsohon na Abu Zaidin na Asaruji, muttashihan bi jirabihi, yana mai ado da burgame ne. Kaga bara kenan da dubaru ya abu benga ya aza ya sanya shi maudi alwishahi ko kuma bakin kuibi. Wa muddagiran, yana mai rataya hubata shirin tajwabihi, tafe tafe nai. Fa anasani idh warada, sai ya ɗebe mini kewa sa'ad da ya tuzgo. Wa ansani, ya mantar da ni, ma sharad, abin da ya falje, abin da ya gudu na dabbata, han ya masa na mance. Sun mastawdahatu, sai ni koma nema nai bayani ya fayyace min, min aina asaruhu, wai dai sawon gana shi daga ina hito, sannan wa kaifa ujaruhu wa bujaruhu. Ujaruhu boyayyen al'amari ne, wa bujaruhu da bayyanannen al'amari ne, kaifa kaka ni ake ciki, ya faɗa min gaskiya. Fa an shada, sai ya rera waƙa, badihan, cikin gaggawa, yana mai baraɓuwa, walam yaqul, wai ba tare da tunani ba, shine badihan. Walam yaqul, bai ce ihan kame ba, wai ya ishe ka. Akwai ihi suna nawwanawa, suna mai naswa, suna abin ga mai kasara ba tare da tanwini ba. Ala ihi ma kana fi yawmi ahadin wa sa'ar sabahan wa dashat uqulu, sauransu, yana da lugogi. Bai ce min ukfuf ba, yana daga cikin sunayen fi'ili. Wal fi'lu min asma'ihi alayka wa hakaza dunaka ma ilayka, ga sunan su ruwaida da makamantansu, su balha, duk asma'ul af'ali na. Akwai ismu fi'ili amrin, akwai ismu fi'ilin madin, akwai ismu fi'ilin mudari'in. In ka ce wai, ma'ana ta ata'ajjabu, to sunan fi'ili mudari ya ga ce mai. Abinda ake nufi da suna nai, idan ka samu ata'ajjabu lam, kana cewa lam ata'ajjab, amma shi wai baka samu lam, amma kuma ma'ana ta guda da ata'ajjabu. Yanzu irin alaika, ma'ana ta guda da ilzam ko khuz in ka ce haka. To amma haka ɗin ga khuz ɗin ce ne, kana cewa khuzu, kana cewa khuzan, ka sa nunu tawkidi. Amma shi haka ɗin ga wannan kafin na khidaba ɗaya na ha ɗin ga, in mace ta ha, in namiji na ha, in tasniya ta ha, in jam'i na ha, can kana da ki da kuma da sauransu, ko luga a ana so a mai sai hamza. Wa minhu qawluhu ta'ala ha umqra'u kitabiya, ai hakum na. To amma haɗin nan yana nan kullun. Don haka tunda khuz na canzawa amma ha bai canzawa, shi haɗin ga sunan fi'ili amrina. Irin alaika, alai kullun yake, alai, alai, alai. To haka nan yake, akwai sunan fi'ili amri, akwai sunan fi'ili madi, akwai sunan fi'ili mudari'i. To in kana son ka gane su, ya zama to yana da ma'anar mudari'i bai karɓa alamar mudari'i, yana da ma'anar mali bai karɓa alamar madi, yana da ma'anar amri amma bai karɓar alamar amri. To shikenan sai ya zama ismu fi'il amri, ismu fi'ilin madin, ismu fi'ilin mudari'in. To shi na ya ce ai lam ya'murni bil kaffi, shi amma ana lam yaqul ihan. Yace qul li mustatli'in dakhilata amri laka indi karamatan wa azaza, ana ma bayna jawbi ardin fa ardin wa suran fi mafazatin fa mafaza, zadi as-sayd wal madiyatu na'li wa jahazil jirab wal ukaza, fa idza ma habadtu misran fa baiti ghurfatul khani wan nadimu juzaza, laysa li ma usa'u in fata aw Ahzanu in hawala az-zamanu ibtizaza. Ghayra anni abitu khilwan min al-hammi wa nafsi anil asa munhaza. Arqudu al-layla mil'a jafni wa qalbi baridun min hararatin wa hazaza. La ubali min ayyi kasin tafawwaqtu wala ma halawatun min mazaza. La wala astajizu an aj'ala adh-dhulla majazan ila tasanni ijaza. Wa idha matlabun kasahu latal arif bu'dan liman yarumu najaza. Wa mata ihtazza lid-dana'ati niksun afa dab'i diba'ahu wa ihtizaza. Fal manaya wala danaya wa khairun min rukubil khana rukubul janaza. Ɗan haɗari. Yace qul, ka ce, li mustadli'in, ga mai neman labarin dakhilata ɓoyayyen amri al'amarina. To ka ce gare shi karamatan, mansubun na alal hikaya. Watun ukrimuka karamatan wa u'izzuka azazatan. Ma'ana hal tukrimuni, sai in ce na'am karamatan, ai ukrimuka karamatan. To sai aka yo hikaya wannan lafzin, sai aka ce mai karamatan. Don haka bisa ga hikaya yake, amma mubtada na. Don haka ina girmama ka girmamawa, ina mutunta ka mutuntawa. To wannan abin laka ya tabbata gare ka indi guna. To ga shi an mubtada, wannan jumlar laka shi Allah labari ne. Ana ma baina jawbi ardin fa ardin, ka sani fa ina nan tsakanin yankan ƙasa, fa ardin sai wata ƙasa. Haka aiki na kenan koyo shi. Wasuran, sannan da yin tafiya ta dare, fi mafazatin cikin daji, fa mafazatin sannan wani daji. Saboda tafa'uli Laraba ke ce ma daji mafaza, saboda wurin halaka na, mahalik na. To amma saboda tsammani ana son in mutum ya shiga ya tsira, sai a ce ma daji al-mafazatu, wurin tsira, amma ai wurin halaka na. Kamar salim ga marar lahiya, marid, sai a ce salim. To ana son ya ji dama na ai, maimakon saqimun sai a ce mai salimun, har ya ji dama. To duk ririci na fata ta alkhairi. Zadiya, abin da aguzuri na, as-saidu farauta. Wal madiyatu, abin hawa na, na'ali takalmi na, in ji Al-Haris Abu Zaid. Wa jihazi, abin da aguzuri na da na riƙa wajen yawo, aljirabu burga mai, wal ukkaza da sanda, da na buge in jefa cikin buhu. Shi aiki na da sanda tai. Fa idza ma habadtu misran, da na sauka cikin birni, to fa baiti ɗaki na ghurfatul khani, ruha ta mai sai da giya, kayan shaye-shaye, ruha ya ka samu can. Ya tsaya ba sai ya kama ɗaki ba, aka zuwa ya turo SS. A zo su ɗan ƙane su ɗan ina bincike ɗan criminal. To shi yana tasha bakin shago. Wannan mami kaga ba akan mai. Wannan dimu, sannan abokin hira ta bai hira da kowa. Balle wani ya ce baƙo ya shigo. Juzaza jarida. Don ko da an ce akwai wani tango, akwai wanda ya shigo. Ga cikin jarida na ganin akwai labari ana. Don haka akwai wanda aka bi ɗayan shi na shi kenan. Ya ta wannan dimu juzaza. Jarida ita abokin hira tai. Laisa li ma usa'u. Ma usa'u abin da za a bakanta min rai da shi in fata in ya kuce. Au ahzanu ko in yi baƙin ciki, au uhzanu ko a bakanta min rai. In idan az-zamanu zamani hawala yayi iya dubara tai ta ibtizaza husance shi gare ni, laisa li bai zamo gare ni ba. Banda abin da aka bakanta min rai in ya kuce. Sannan banda wani abu wanda in zamani yayi hwaɗi tashi wajen kuce raba ni da shi, za a ce wai a bakanta min rai. Ta Abu Zaidin kenan shi ɗaya na. Abin da ka gani gare shi an mallaki ne. Gaira anni abitu, ya ce tare da haka, tashbihul dai madhina bima yushbihu wato zamma. Ta'kidul madhi ne kaso in ce. Bima yushbihu zamma. Da ya ce gaira anni zaka aza abin da zai faɗi ba na ƙarin yabo na ba. Yace sai dai tare da haka ni abitu kwana nake khilwan, ina wanda yi hinta min alhammi daga baƙin ciki. Kaga ai ƙara jinjina maka ne na yi. Wa nafsi kuma rayuwa ta munhazatun wadda ta nisanta ta anil asa daga baƙin ciki. Ban da damuwa ko kaɗan. Arqudu ina kwana al-laila dare duka. Mil'a jafni cike da kwarhin ijiyata. Kwana nake sai na wasu ya hance. Wa qalbi zuciya ta baridun wadda ta sanya ta min hararatin daga buga zuciya. Babu wannan zahi cikin zuciyata. Wa hazazatin ko sunu a ce min heart attack. A'a, babu heart attack tare da ni. Ce babu shi. La ubali ban ma kula min ayyi kasin wai daga wani finjali na tafawwaqtu zan shawuwa. Ne da na samu ba mallami ba, ba jahili ba, ba talaka ba, mai kuɗi ba, ni ya lalabu lalabu ko milo da je yayo. A to haka yake. Wala ma halawatun wai ba mai daɗi min mazazatin daga cikin wanda yake haura yami yami ba. A'a, ko ina ya samu da mai daɗi da mai yami da mai yami yami da mai daɗi daɗi duk dai shi gudana. La a'a, ba haka al'amari yake ba. Wala astajizu ba ni halalta an aj'ala in sanya azzulla kaskanci majazan shine godabe wurin zarcewa ila tasanni zuwa ga sauƙaƙuwar ijazatin samun matsayi. In ce na yarda in kai ga wata daraja amma sai kaskanta ni, ban yarda da wannan ba. Shine Abu Zaidin.
Bai da wannan ba. Ban halalta in sanya ƙasƙanci shine hanya ta sauƙaƙuwar samun matsayi. A'a, bai yarda da wannan. Wa iza madalabun, idan abin biɗa kasa ya tufatar da hullatal ari, ƙawa ta aibi, to fa bu'dan, ka ce nisa ya tabbata liman ya ruma, ga wanda ke biɗan najazahu, zarata tai. Idan an ce ga wani abin biɗa amma ba a samu ne sai an walakanta, ya ce Allah waddaran wanda ya nemi zarata abin nan cewa sai ya samo shi, shi bai ga abin burgewa cikin wannan ba. Kamar matsayin ga da aka biɗa na faɗi tashi wajen 'yan siyasa ga, sai sun yi ƙarya, sai sun yi rance-rance, sai sun zo sun yi faɗi, sai sun yi babu abin da ba su yi a dai samu a ce kai aka, kuma duk ƙarshe a dawo 'yan datun duniya. Shekara 8 na in sun yi tsawo, an tsawaita an ƙare, sai haga garkaka in ka hito babu kowa, sai tension. Dole sai ka dawo bi ɗan biyat shi ko wanda ka biɗa tai, sai a dawo. Ba girma na wanda zai dawoma gare ka ba, a ce a kama zuwa kullum kana nan a gaishe ka, sai ka dawo faɗi tashi wajen biɗan ma wani abin nan, ko kuma faɗi tashi wajen mutunta mai abin nan, hakan na za a tashi a ƙare. Wa mata tazza Nixon liddana'ati, duk lokacin da wanda an mai rauni maras kima ihtazza, ya girgiza, liddana'ati, zuwa ga kaskanci, to ɗabi'a ta afa za ta kyamaci ɗiba'ahu, ɗabi'a ce, wa hati zazahu, da zaburan nan tashi. Falmanaya akhtarul manaya, ce na zaɓi mutuwoyi ba ma mutuwa ba, jam'u maniyatin, walad da na ba kaskanci kaskanci ba, wai wahalhalu da rashin lahiyoyi da duk musibar da ka gittawa tare da mutuwa, ya ce duka na zaɓe su, amma walad da na ba in kaskanta ba. Wala atlubu aw ala wala akhtaru aw wala uhibbu danaya. Wa khairun, abin da an mafifici ni kan guna, rukubu, hawan aljinaza, makara, min rukubi, daga hawan alkhana, kaskanci da alfasha da aikata alfasha ce ya ya gane shi yana zama an ɗauka ai mai kabbaruri an wuce da shi. Sun marafa a bayan ya faɗi wannan, ba cewa yi yana son wai ya san aina ujaru, me yake da sun kaifa ujaruhu wa bujaruhu, yana to ga yana Abu Zaid ya haɗa mai abin da ashi da rayuwa ta cikin waƙa. Sun marafa, sannan ya daga ɗarfahu, gani ne, ilayya, zuwa gare ni. Wa qala, ya ce li amrin ma, lalle saboda wani al'amari ma babba mai girman gaske, kasiru, namijin da ake ce ma kasiru, jada'a, ya ɓantali an fahu hanci ne, ya kace shi, wanda ya kace hanci ne saboda ɗayyata hizabba'u don ta amince da shi. Sannu sannu dai ƙarshen kissar har Zabba'u ta aminta da shi, ta wakilta shi yana zuwa shi kai mata hito, har ya zo da jarumai na jaruman sojoji cikin buhuhuwa, kamar da ake hikaya, har ta cinkayo su, tana cikin waɗanda Allah albarkata da gani, ta hiya irin ta kwana 3 tana cinkaya ta dan nesa, ta cinkaya ta ce: malil jamali mashuha wa ida ajan dalan ya hamilin am hadida am sarafa nan bari da amir rijala jussaman qu'uda. Ta ce wai anya buhuhuwan can kayana dan nesa. Lokacin da suka kawo, sai ga ya dai, sai sojojin goda aka ce rihi kayan a buɗe, sai ta bita, tana da wata hanyar ta yi can cikin gidanta wadda jirgin ruwa na can na jiran ta, ta hau ta hita, ba za su samu sa'a ta ba. Kafin ta kai can ta ga alamun za su cin mata, to sai dai dole tana da wani zobe da ta yi mai guba, sai ta hidda zoben ta tsotsai, ta ce biya dila biya di amre, ta yadda ta kashi kanta, amma ba ta yadda aulakanta ta falma na ya walad dana ya. To saboda kaga ayyacin ma makasudi ne, ya sonci hanci ne, ya kace shi, ya zo da siffa ta walakanci har ta gamsu da shi, ya gwada cewa wane na dan kabila kaza, abokin waɗanta shi ya mai haka, kuma tattarbe shi ta mutunta ta sa cikin nata. To amma ƙarshe ya zama ta khalilun makir, ni yaudar ta zai, kuma ƙarshe ta bashi aminci. In yadda yayyo sayayya, in ta bashi miliyan 10, kayan da za a kawo kila tirela 5 ko 6, don Allah suna tuwar tirela 20, an haɗa kai ko dori, don hakan ga kowa ya toka gobe ana aika wani in tunda shi ka tuwar kaya da yawa, haka an haka mai har Allah ya sa samu matsayin da ya samu gare ta, har ya kai ya samu nasara kanta, ya halaka ta. To kaga kenan Abu Zaid na gwadon nan ga ba dai gaban zaka ganin garin gaba, akwai abin da ya kawo shi nan ban ta banza, ko kuma kai Alharis ibn Hammam an yami kawo kanan li amrin ma jada qasirun anfahum. Fa akhbartuhu, ni bashi labari khabara naqati, ya ce ni kan na san ba gaban za ba, ka shigo wanga daji, ka taho wanga wurin. Yace ni bashi labarin na naqati, taguwa ta asari hata wadda ta tahiyata. Nace ai taguwa ta tabbace ita ne hito bida. Wa ma anaitu, da abin da ne zozayya da shi, fi yawmiya, cikin yinin ganin walbari har daren jiya. Fa qala, ya ce da'il iltifata ila ma fata. Yace kai duk karatu da haduwar da mun kai tai da kai ba ka gane karatu ba, ai ka bar waiwaye zuwa ga abin da yake ya riga ya kucce. Wadde ma haka bar di daga idanunka ila ma daha, zuwa ga abin da ya halaka. In abu ya wuce ya wuce, dun har gaba akai rayuwa da yawa in an sa albarka. Wala ta'asa, Kada kai baƙin ciki alama zahaba, bisa ga abin da ya tafiya te, walau annahu wadin min zahabin, ko da rahin zinari na. Ga tambayi waɗanda yake mawadata na, in suna lisa ma hasara abin da ya halaka na dukiyarsu, in Allah ya so da yarda Allah ba su da iri ne da abin a kawo shi. Amma halaka ta ya hana wani ya tsaya? Bai hana ba. Don haka ba a kallon abin da babu, abin da annan aka kallo. Shikenan wancan ya ta in cikin ayyukan alkhairi na yana can Allah na reno, in cikin kuma harkar banza da ya riga halaka sai istighfari dun bainan. Yace wade ma ha ila ma daha, wala ta'asa ala ma zahaba walau annahu wadin min zahabin, wala tastamil, kada ka biɗi karkatuwa, la tadlubu maila mamala, kada ka biɗi karkatuwa wanda yake ya karkata an rihika daga iskanka. Wa abrama, kuma ya kukuta nara wutar tabari hika tsananci tsanancinka musiba ka. Yace kaka biɗi dawowa tai ko karkatuwa tai. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Idan mala ya ta'diya zuwa ga ila, to mala ila kaza ya tahi can. Ina yayi ta'diya da an, to ya bar wurin nan, mala anhu ya bar shi. To don shi nan ga ya ce wala tastamil man mala an, ba ila ba. Ra'aytu an-nasa qad zahabu ila man indahu zahabu wa man la indahu zahabun fa anhu an-nasu qad zahabu. Zahaba ilaihi, zahaba anhu, ya bar shi ya zo mai. Aw shaqiqa walau kana ibn buhika, koda ko dan tsatson kana. Aw shaqiqa ruhika, koda kai tawayan ran kana. Sun maƙala, don hakan ga kenan balle taguwar da ba tare an kashe su ba ko. Sun maƙala, sai ya ce hallaka fi an taqila, shin Harisu kana dan kwantawa ka dan rumawa alƙailula wata ta hamal qala wal qila kabar tace ni ce dinga. Fa innal abdana, jikukuwa an ba'u ta abin ramamina saboda wahala. Wal hajirata, sannan girshin rana za tu lahabi ma'abuci haɓaka ta, zahirin rana yayi yawa. Harisu, ina baka shawara ka dan kwanta. Sannan walan yasqulal khadira wa yunashshid al fatira ka qa'ilatil hawajir, mislu qa'ilatil hawajir, kafin ko dole tana tuwa harfiya, tana tuwa ismiya. Mislu kwatankwacin qa'ilatil hawajir, kwanci kwana cikin girshin rana, zahin rana, irin runtsa wannan kwatankwaci ne. Lan yasqula, abin da yake ya kama da shi, ba shi din ba fa, abin da ya kama da shi ba a same shi ba. Yasqula yana kaifar da alkhadira tunani. Ba wani abu da ke kaifafar da tunani irin dan ruma na dan kwanta. Sannan wayuna shida ya sanya nishadi ga alfatira wanda ya gaji, wanda ya gaji in ya todin ne ya kwanta, in ya tashi ya watsa ruwa, jin yake kan bai komai ba. Wa khususan, balantana ke banci ma an tabbatar da haka, an jarraba an gani, fi shaharai najir, cikin watanni 2 na rashin lafiyar raƙumma. Najir marid, mara lafiya, wato saboda raƙumma fata suna bushewa, kadiba su da ka iya ajiyar ruwa cikin jikinsu, amma idan wannan zahin ya kai inda ya kai, kamar irin na kwanakin baya, to za ka ga da raƙumma suna rashin lafiya in ba ma sa an kai wasu mace. Ya ce to irin wannan lokaci babu lokacin da aka son mutum ya ɗan rage gajiya ya kwanta irin wannan lokaci. Ya ce to ga ya kuma cikin su muke, kaga dai yana son ya sa Harisu kwana ko. Fa qultu, ni ce zaka ilaika, to in ka ga kwanta ai mu kwanta. Wa ma uridu an ashqa alayka, bani muradin ni in tsananta bisa gare ka. Hafta rashat turba, ba sai har faɗuwa da kai ne ba, mun kwanan tare za a yi. Yana koyar da mutum wayo. Sai ya shin hida turba ƙasa, wabba ji a kwanta, wa azhara ya bayyana da an karhaja a kwana. Shi Abu Zaidin fa ya fara faɗuwa, ba shi ka fara labari ba, sai ya fara kwanci ne, share ƙasa ya kwanci ne, kuma sai ya rufe ido, ya fara abin ga kakarin ƙarya, ya fara hansari na alamun yayi kwana. To kaga shi ko ya ce warta faqatu, sai ni dan jingina ni kan zuwa ga mirfaqi na kusa sarina, ala an aharusa, cewa ni tsaro ne zan yi don na san mugun, wala an asalalle ba zan ko an gaza ba. Fa akhazat nisinatu, dole sai an gaje ta riƙe ni id saboda zummat an rabamci al'alsinatu halusa, in ba dumi kwana akai. Yace to rabamce wanda an kawo halusa, ni ko na yanki ban kwana tunda da doki na nake, ina zan dan hadari na doke shi. Yace to sai ni abin ga, amma ina nan ina nan ina tunda ba dumi sai kwana. Shi ko kila ya sha fearless aka ce mai gomi na ga bai kwana, ya kama ya kwana. Falam ufiq, ya ce kai ni wallahi ban halka ba illa wallahi qad tawallaja, ba sai ga dare ya haske har ya shigo ba, ya haske har wata ya bayyana cikin duhun dare daga kwanan rana. Wan najmu, ga tauraron wata qad taballaja yayi haske, lailu qad tawallaja ya shigo, wal badru wan najmu, tauraro shi ko taballaja ya haske, kaga har dare ya tahi, taurari sun yi to daga kwanan girshi rana fa kailula. Wala sarujiya wala musraja, shi dai Abu Zaidin bai nan, doki na da na azama sirji shi ma bai nan.
Fabittu, dole ni kwana, bi lailatin, cikin dare na, bi giyatin. Fabittu ka anni sawaratni da'ilatun min ar-ruqshi fi anyabi hasum munaqi'u. Maciji in ya ko nama ta ciji mutum kaka. Kamar sabon ɗauri wanda ya kare. Ai daren nan bai kwana. Bai kwana. To haka da kwana. Duk ni hwal ajima ajima, shin kwana zan yi in tun haidarin ga ko kuma a tashi zan yi halka ita gumi? Babu doki ya tsere, kuma wancan taguwa ita tahi. Ga mai bida an koma abin goma mai. Wa ahzanin, ni kwana cikin bakan ciki, yaqubiyata, irin na Yaqubu alaihi salam. Inna ma ashku basi wa huzni. Usawiru, ina zozayya da alwujuma, bakan ciki. Wa usahiru, ina kwahino, ina tanyon rashin kwana da annujuma, taurari ba su kwana ban kwana. Ufakiru, ina ta tunani, taratan, wani lokaci, fi rujlati, da kartaka ta nika dibi yanzu da karewa nake, ina zaman doki na kuma da kare ƙasa. Wa ukhra, kuma wani lokaci in na dan tsaya ni tunani, fi raj'ati, kuma ta gida. Ila an wadaha li inda iftirari sagari dawi fi wajhi aljawi rakibun. Ila ana cikin haka sai ga rakibun, mahayi, ya khiru, da ke gaggawa, fi dawi, cikin daji. An wadaha, ya bayyana, li, gare ni, inda iftirari, gun yaƙe wasagari wushirya, ad-dawi, haske, fi wajhi, cikin huska, aljawi, sarari, gun hasken sahiya. Sahiya na ina cinkan haske na hara na sahiya, sai ga wani mahayi cikin daji ya wulgo yana gaggawa. Fa alma'atu ilaihi, sai dan yi ishara zuwa gare shi, ni walƙa mai bisa bi da tuwahi na don ban iya dumin da yake ji, sai ni kama haka kamar yadda aka kama yada hitila sojoji ko in sanda saman hanya ka canki akwai mutum. Wara jautu, ni guraci an yi arrija, ya karkato, ila so bi, zuwa ga jihata, saboda ni ɗaya nake. Falam ya aba kai, bai ma kula ba, ilma'i, da walƙawa ka da nake ba ta gona. Wala awa liltiya'i, bai koyi tausayi ba, bai yi jin kai ba, liltiya'i, ga kunkuna ta, abin da nake ciki nai. Da ganin mutum cikin wani daji ya kamata shi baka tausayi, to amma bai tausaya balantana koyuwa bai wurin ba. Bal sara ala hinati, tafiya ya ci gaba da bisa ga ɗabi'a tai. Wa asmani, ya min take, ya halaka ni, ya kashe ni, amma bi sahami, da kibiya ta ihanati, walakantawa tai, wai ya walakanta ni. Fa awfadtu, dole ba sai ni yi gaggawa ba, ni zabura, ilaihi, zuwa gare, li astardifahu, domin in biɗi ya goya ni ya millib, ai adlubu an akuna radifahu. Wa atamila, kuma in jure mata ga rufahu, mummunan halinai, saboda ba lalle na ka isku mutum mai saukin hali ba cikin irin wurin nan. To duk dai ɓace ɓacen da zai da cewa ina abin hawanka da tambaya ka kawo ka nan, to na kulla cikin raina zan yi hankuri. Falamma adraktuhu, lokacin da ni riske shi, ba'dal aini, bayan gajiya, wa ajaltu, ni shawagantar da masrahal aini, makiyayi ijiya, fihi, gare shi, ni kama dibi ne dibi da kyau. Wajatu, sai ni ga naqati, ni samu taguwa ta hamadi ta huta abin hawa ne waccan da nika bi ita kuma ga ta nan ita kuma, amma shi doki ya tahiwa da saruji. Wa dallati, cigiya ta, abin da ya bace nawa, loka ta hu ita cigiya ta, abin da nika bi ta ya cinta. Fa ma kazzabtu, wallahi ban yi jinkiri ba, an azraitu, sai ni tasgo shi an sana mi har ga tozonta, ni tasgo shi ƙasa. Waja zabtuhu, ni tasgege ne ya da shi, ya ja in ja ga dan rafa gehen zimami har gwamata. Wa qultu lahu, ni ce gare shi, ana sahibuha wa mubilluha, ni adda ita, ni na bashe ta, haka ita hito bida risluha, nonon ta, wa nasluha, da ƴaƴanta, wali mallaka ta, wallahi tabbata ta sai ka ban abita. Fala takun, don Allah haka zamo ka ash'aba, irin ash'abu, ko motsa ko kwana ɗaya ka sha da kadi ba yana cewa ba ni rowa roƙo wanda aiki makwaɗaici na ƙarshe. To Allah haka zan iri ne fa tut baka wahala san wata ta baka wahala kanka, illa dai ka bani ɗaya abita in wuce. Au au au, illa ka ban in wuce ka wuce. Fa akhadha, ya shiga, ya laza'u, yana dan dasa, yana cutar san bilisanihi, da harshe ne, wai ya si amma yana kyalluwa, shi ka aibi shi ka kuwa. Kaga iya ka kita annan ka kwance ni kai kuwa, ni ka kwanta ka kenan. Yalza'u wa yasi, ana buga misali da shi Laraba ga wanda ke cutarwa kuma shi ke bayyana da shi aka cuta. Yalza'u wa yasi wa yattaqi, yana rashin kunya kuma wala yastahi, bejin kunya. Wa baina ana nan ana nan, huwa shi yanzu yana tumbe, ya ce ullumi ya zabura naza yanzu wa nazat ala sab'in wa adin nazwatan wa yalinu, amma yana taushi. Kasan mara gaskiya ko ya zaburo kamar da gaske, wallahi in baka daga wurin gaba kana saninta, in wallahi sai ka ban abina, sai tsayar Allah to tsaya ka gani, to Allah ka taya ka ban son hitina. To mi kawo shakka da kace in ban daga wurin gaba ka dawo kana kiran da in taya ta. To yanzu wa yalinu tunda ba gaskiya gare ba. Wa yasta'siru, yana zakanta, wa yastakinu, sai ya tawadu fa mastakanu. Izga na Abu Zaid, ana cikin haka sai ga Abu Zaid ya kuma zo muna labisan, yana wanda ya tuhaci jildan namir, fatar damisa, ya to cikin jarum gimce, cikin jarumta. Wa hajiman, yana wanda ya kwalalo ya abko hujuma, irin abko asaili gebe almunhamir, wanda ke tsayaya, wanda ya zubo da ƙarfin Allah. Haka dai mun haka ne mun kai kicibis, ya bayyana gare mu.
Fa khiftu, ni ji tsoro, in ji Haris ibn Hammam ya ce ni ji tsoro tsoro, wallahi na rance da Allah, an yakuna yawmuhu ka amsi, kai ya zan yau dite ta zan irin jiya tai, ya koma tahowa ya bele ne ya koma an shi no yana ya kwata ta koma min dubaru. Wa badruhu, kada jinjirin wa 14 wata ne ya zama misla shamsi, irin rana tai, dun yanzu ba dare ya shigo ba, to amma ɗazu da rana ya mai aika aika ya sa ni kailula, to kai ya sa ni yanzu ta arisi kuma kai ya ce roma dare ya kai ƙarshe. Fa ala haka kaga sai in risku bil qaribaini da waɗannan sun ga ta ɗiban magaruwa yau ba su dawo ba. Eh, kaga sun ta kai en ta wai ban samu babu natija. Wa asira, in kasance khabaran, labari, ba da ainin, bayan aini, bayan haƙiƙa ne. Falam ara, don haka ban ga illa an azkartuhu, babu wata mahita garan face in tunatar da shi al-uhud al-qawla al-mansiyata, abin waɗanda yammanci, wal fa'alata, da aika aika al-imsiyat ta jiya. Mun haɗa mai to ya san bai cutar san ka'ida, akwai amana tsakaninmu, sannan kuma ya san abin da ya mini jiya. Jiya ya ci amana ta, ya ɗauke min doki. Wana shattuhu Allah, ni gammai da Allah awafa, shin ya zo na littalafi don gyara ɓannar da yayi, amli ma fihi itlafi, ko ya to don ya ida halaka ne? Fa qala, ya ce ma'azallahi, ina roƙon Allah tsari, an ujhiza, daga in iswa alama kalumi, bisa ga wanda ni wa miki. Mutum na ɗauka rai kuma kai ka sa mai mashi kuma ka ida isai. A ka bar shi dai yana ɗauka rai, Allah ya kawo mai ceto ne ya ceto, in bai kawo kuma nan isuwa, amma dai haka ida dahe shi. Ina roƙon Allah tsari daga in isuwa in zartaswa. Ɗau asila, ko in sadar da haruri, iska mai mugun zahi cikin dare, bis samumi, da iska na mai tsananin zahi cikin rana. Da rana na baka zahi kuma cikin dare. As-samum iska mai tsananin zahi da rana, al-haruru iska mai zahi cikin dare. To ɗazu da rana na saka ma samumu, yanzu in saka ma haruru. Bal wafaituka, na zo maka na li akhbura, don in san kun halika, haƙiƙanin halinka. Na san na barka na ɗauke ma doki, to na dawo na in gani shin kana nan lahiya ko baka lahiya. Wa akuna, in kasance yaminan damar shimalika, ga hauninka. To jashi sai zuciyata firgita da a cikin zuciyata, fasa kana sai ya natsu inda zalika, gun haka da miji labarin ƙwarai. Wanja basti hashi kewa ta maja da kasirun anfahu, na ce to taguwa ta taɓace, to ita ta waggadin da wanga yake samanta, ganin muna hitina da shi. Fa qasama lahu, ya rantsuwa gare shi, biman anara subha, ga wanda yake ya haskakar da sahiya, ya ce la illam yanju, wallahi in bai tsira ba, manja irin tsiran azuba bi kuje, wa yarda, bai yarda ba, minal ganimati, daga samun ganima, gabil iyabi, da koma ya yahi ga ganima ba, wallahi la yuridanna, zai shigar da sinanahu, kaihin mashin ga waridahu, cikin jijiya ta makon lahiya. Yace na race da Allah in baka yi na kuje ba ka tashi dun buge ka, yanzu ana buge ka, ina buge ka jiki, to ka tashi, in baka tashi ba wallahi yanzu ina sa ma mashin a cikin jannai. To shi na ya ce wala yafja'anna, kuma ya ce wallahi zan sanya ciyo ga walidahu, ƴaƴanai, wa wadidahu, da masoya ne, bihi, da mashin. Yace wallahi in baka bari banzo ina sa iyalinka kuka da masoyanka. Ka bashi kaya nai ka tuma, saboda ya riga ya hirgita. Fa qala li Abu Zaid, Abu Zaid ya ce tasallama, kai ko an shi kayanka, ita wannan tagu. Qala al-Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma, ya ce fahirtu, sai ni dimo ce dole bayna laumi Abi Zaid, wai zargi ne zan ya taimin da doki, wa shukrihi, ko gode mai zan ya an sunan taguwata, wazinati naf'ihi, ina auna unhwani ne bi dorihi, da cuta ta, ina ganin shin wani wayahi. Faka annahu nujiya, kamar an yi mai asiri, bi zati sadri, ga ma'abuciyar ƙirji na zuciyata, ya ga abin da annan aw taka hana, ko ya hararo ma khamar, abin da ya garwaye da sirri zuciyata, boyen al'amari na. Faqabala ni, sai ya huskance ni, bi wajhin, da huska daliqin sakakka, wa an shada lalle da waƙa, bi lisanin, da harshe zaliqin mai kahi, ce ya akhil hamil daimi duna ikhwani wa qaumi, in yakun sa'aka amsi falaqad sarraka yawmi, faghtafir dhaka li hadha wa darihi shukuri wa lawmi. Wa qaumi, kuma mutane na ba su yin hankulin da haka da ni. To in yakun sa'aka amsi, in jiya ta bakanta ma rai, ai falaqad sarraka yawmi, yinin gano ya halanta ma rai. Don haka faghtafir zaka, ka yahe majiya ta da ta bakanta ma, li hadha, da yau din ga ta horanta ma. Don haka waɗare kakka kai jifa da shukuri, gode min, kakka gode min, walau mi kuma kakka zargan wanwan an ga tashi kenan. Sun maƙala ya ce ana ta ikon abin da an matsala kai Harisu, ni ɗin ga da ka gani wala ban da aiki sai wa mutum abin da ka bakanta mai rai, da na zauna da kai bakanta mai rai zan yi, wa anta ma'iqun, kai ko baka iya hankuri a banna mai rai. To ni ko husata ne kai, kai ko baka iya hankuri, fa kaifa nattafiqu, ya za a yi mu dace, zama bai yiwa. Wa wallahi ba da baya, ya furi yana yankan adimal ardi, ta ƙasa, wayar kudu yana sukan irfahu in garma ne, ayyama kaga doki ya zama nashi ya ci shi, ayyama rakabin ba ni da suka ba. Fama adautu, ban jirkita ba, ni ma a niƙta artu, ba sai ni ɗale ni zaune maɗiyati taguwata ba, wa urtu, ni koma liɗiyati ga naɗa hanyata, hatta wasaltu, har sai ni koma ila hillati, zuwa ga shiyata can inda na hito, ba'da latayya, bayan ƴar ƙaramin musiba, wallati, da babban musiba.
Ai bayan zozayya da musibu 'yan ƙanana da manya ya sha wahala. To alhamdulillah ko in tafsirin ta an yi shige to. Amin, amin, amin. In an yi shige.